Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Don haka ‘yan uwa, kun ga wannan hadisi ne da na karanta mana da yake bayani akan bashi. ‘Yan uwa musulmi, bashi da kuke ji da gani wani abu ne wanda shari'a ta yarda a amshe shi a bisa ƙa'ida. Shi sa Ƙur'ani ya ce ma in za ku karɓa ku kafa shaidu hatta akan cinikayya. Wanda duk ya ci bashi, yayin da yake karɓar bashi, in ji Malam Bahaushe ya ce daɗin karɓa gare shi ba kuma shi da daɗin bayarwa. Wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a farkon musulunci an kirawo shi, ɗaya daga cikin almajiransa ya rasu. Annabi ya zo sa gawar a gaba zai mata sallah. Bayan Annabi ya juya ya kalli alƙibla, sai ya waigo sai yake cewa, shin wannan bawan Allah da ya mutu ana bin sa bashi? Sai wani ya ɗaga hannu ce, eh, ana bin sa bashi na dirhami 2. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa, sallu ala sahibikum, ku yi wa ɗan uwanku sallah. Ni ba zan wanda ake bin sa bashi sallah ba. Kuma Annabi ya san me wanda ake bi bashi yake fuskanta a cikin kabarinsa. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wannan maganar, sai wani ya ɗaga hannu ya ce, ya Rasulullah, ni na ɗauki nauyin bashin a kaina. Tukuna sai Annabi ya masa sallah. Bayan kwana 2 Annabi har da wannan mutumin da ya ce ya ɗauki bashi a kansa, Annabi ce, ka ku biya? Ƙarƙashin haka malamai su suke cewa lallai a cikin sha'anin nan akwai razani, har Annabi ya kiwa mutum sallah saboda ana bin sa bashi, to lallai al'amarin bashi azimin ne. Duk da wannan ya faru a farkon musulunci ne. A ƙarshe Annabi ya yi bayani kuma ya ce duk mutumin da ya ci bashi da niyyar zai biya, to Allah zai taimake shi da abin biya. Wanda kuma ya ci da niyyar zai biya bai samu abin biyan ba har ya mutu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ni na zama waliyinsa a cikin wannan bashi. Jama'a, ko mun gane? Baya ga nan kuma manzon tsira Annabi rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ƙara bayani dangane da abin da ya shafi bashi, dangane da matsalolinsa. Annabi wata rana ya ce, aina fulanun ibnu fulanun, ina wane dan wane? A cikin sahabbai Annabi ya faɗa haka. Sai da Annabi ya fahimta haka sau uku. Sai ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu ya ce gani. Sai Annabi tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi ce, mai yasa baka amsa ba a kira na ɗaya da na biyu? Sai Annabi ce, ku je ku biya wa ɗan uwanku bashi don yana nan a cikin kabari an ɗaɗɗaure shi da ainihin sarakuna. Kenan da haka ake nuna mana wanda ya mutu ana bin sa bashi za a ɗaɗɗaure shi sarakuna a cikin kabarinsa har sai ran da aka biya masa bashi. Shi yasa magada ku ji tsoron Allah, duk wanda aka mutu aka bar shi, to in kana son ka taimaki wanda ka mutu ka bar shi, ba kukan iska za ka je ka ba, ka bibi bashin da ake bin sa. Ku ɗauka daga cikin dukiyarsu ku biya musu, idan babu kuma ku haɗa junanku ku biya musu. Kamar yadda ake gadar dukiya idan mamaci ya mutu, to haka ake gadar bashin da aka mutu aka bari a kansa. Sai dai waɗansu ba su jin tsoron Allah. An mutu an bar babansu da bashi, sai su ga in sun ɗauki bashin nan sun biya daga cikin dukiyarsa, to wannan abu da za su gada ya ragu, sai su shiru su yi makus. To wallahi kun cuci babanku kuma ba ku yi masa adalci ba. So da haka adalci shine duk mutumin da ya mutu ana bin sa bashi, magadansa su biya masa bashi. Kuma wallahi kamar yadda ake gadar dukiya mutu ya mutu ya bari, haka ake gadar mai bashinsa. Baya da haka yan uwa mu sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa madal gali zulman, kin biyan bashin wanda yake da damar da zai iya biyan bashin yake biya zalunci. Jama'a ko mun gane? Kuma mu mutane in mun karɓi bashi mu rinka rubutawa wa iyalanmu da 'ya'yanmu da dukkan wanda yake na kusa da mu ya sani. Saboda me? In mun mutu a ɗauko a biya. Sahabban manzon Allah sallam suna kiyaye wasiyya. Duk abu ya faru za su rubuta shi a rubuce, saboda in sun mutu a ɗauka. Wata rana Annabi ya zo ya bayani akan muhimmanci na abin da ya shafi wasiyya. Ɗaya daga cikin almajiransa ya ce, wallahi ban taɓa kwanciya bacci face a ƙarƙashin kumatuna akwai rubutaccen abu. Ɗan adam bai san ran da zai mutu ba, bai san a ina zai mutu, bai san wani lokaci mutuwa za ta riske shi. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya ba mu ikon sauke nauyin bashikan da suke kanmu. Waɗanda suka fi ƙarfinmu, Allah kai ne mai yasarewa, ka hore mana mu biya. Wanda duk ake bin sa bashi yayi addu'a, Allah ya hore masa abin biya. Ai akwai addu'ar biyan bashi tana nan a rubuce a cikin littafin Hisnul Muslim. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Abu na ƙarshe, yan uwa ku kiyaye sallah, kiyaye sallah su san gaske. A duk mutumin da yake kiyaye sallah, Ko shakka babu yana daga cikin waɗanda suke kasancewa cikin aminci a cikin kabarinsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa farkon abin da Allah zai fara hisabi tsakanin shi da bawa shine sha'anin sallah. Duk mutumin da aka samu yana sakaci da sallah ya shiga uku. In dai laifi ne, in dai hukunci ne ko bincike ne da Allah zai tsakanin kai bawansa da shi Ubangiji, shine sha'anin sallah. Da haka duk lokacin da aka kira sallah, mutum ya je sallah a cikin jami'i. Mutum ya yi sallah irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi sallah. Domin annabi yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah kamar yadda kuka ganni ina sallah, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ƴan uwa a kiyaye, ta haka ne za a samu dace da nasarori. Kila Allah sai ya taimake mai sanya albarka a cikin al'amuran rayuwarmu. Muna roƙon Allah ka shirya mu, ka shirya zuriyar mu. Allah madaukakin sarki ka kaskantar da kafirai da kafircin su, ka ɗaukaka musulmai da musulunci. Wannan shine a takaicen takaitawa. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.